Welcome back. Yau muna da za mu yi talking about kalmomi, bambanci, difference tsakanin kalmomin nan guda biyu. Wacce first ta farko ita ce raise versus rise. So kalmomi ne da akan samu confusion a kansu, akan ɗan samu rikitarwa sometimes ga wasu. For that, saboda haka, bari mu gani. Aka ce raise is used with an object and it is must. That is, kalmar raise dole tana buƙatan object. Da muke mai nufi da object, that is wanda aiki yake faɗi a kan shi. That is what in Arabic ake kira maf'ul, wanda aiki yake faɗi a kan shi. For example, duk da za mu zo someday ko one day, that is nan gaba wata rana. Da na ce na share aji, ajin da na share, aikin shara ya faɗi a kan aji, that is object. Abin da muke kira object kenan idan ana magana akan grammar tsakanin subject da object. Sai na ce na mari yaro. So yaron shine object. So kalmar raise, it is must, it is dole a samu object, that is a samu wanda ake zai faɗi a kansa. We will have examples. Then wannan kalmar ta rise ita kuma is not used with an object, that is ba a haɗa ta da wani object. So what does this mean? Me wannan abin ke nufi? Bari mu samu examples. Like first example, aka ce za mu fara da raise. Sai aka ce we want our boss to raise our salaries. That is muna son mai gidanmu ya ƙara mana. So ko da magana na zo yi sai na ce ina so mai gidana ya ƙara min. So za a buƙaci object. That is za a buƙaci wanda aikin ƙarawa zai faɗi a kan shi. That is the object. Ya ƙara ma me? To raise our salaries. Muna so ya ƙara mana albashi. Very simple thing. So amma a nan wajen kun ga ita raise tana nufin ƙara abu. Rise abu ya ƙaru. Za mu bi shi little by little, gradually. So kun ga a nan we want our boss to raise our salaries. Muna so ya ƙara mana albashi. Amma ba zai yiwu in ce we want our boss to raise our salaries. Da wai nufin cewa muna son mai gidanmu ya ƙara mana albashi ba. Amma idan mu ce rise our salaries, sai dai mu ce raise our salaries. Bari mu samu more examples. Like here, zan ce raise, ka ɗaga. Me zan ɗaga? Your voice. That is sautinka, muryarka. Saboda so that people can hear you. Saboda mutane su iya jin abin da ka faɗa. That is raise. Kai, da Allah ka daina raising ɗin voice ɗinka. Mutane na bacci. To ai ba mu iya jin ka. Raise your voice, ɗaga muryarka. Amma ba zan ce then rise your voice ba. Wai da nufin cewa ka ɗaga muryarka, sai dai in ce rai. Kun ga ita wannan raise ta ƙasan rise. So ga ma wannan ma, raise the issue when we start the meeting. That is matsalar abin maganar ka furta ta yayin da muka fara meeting. Nan raise ɗin za ta ba da ma'anar ka furta wani abu. So ko da cewa ne kun ga furta wani abu, raise the issue when we start the meeting. Da zan ce ka furta. Za ka tunanin to in furta me? The issue when we start the meeting. Abin maganar matsalar yayin da muka fara meeting. Amma da wannan ma'anar ba zan yi amfani da rise ba. Wai in ce raise the issue when we start the meeting, sai zan ce raise. It's very simple. Bari mu ƙara samun ko two examples ne haka. Kun ga nan ma very simple example, aka ce raise the volume. That is what? Ka ƙara volume kamar na radio, TV da sauransu. Amma ba zan ce raise the volume wai ina nufin ka ƙara ba, sai dai in ce raise. Bari mu samu kamar last example haka. Aka ce All of you should raise your heads. Dukan ku ku ɗaga. Mu ɗaga me? Kawunan ku. So a wannan wurin ma'anan ba zan ce all of you should raise your heads ba, ba zai yiwu haka ba. So kun ga raise, mun samu five examples kuma very clear. Yanzu bari mu koma kan rise mu ga inda za ta tafi. Kamar first example za mu ce the sun rises in the east. So east is gabas. So rises, that is rana tana fitowa daga gabas. Sun za ta yi rising. Sun ta kusa rising, that is ta kusa fitowa. Ka yi sauri kafin ka yi praying, ka yi ibada, sallah kafin rana ta yi rising. Ba kafin rana ta yi raising ba, kafin rana ta yi rising. So the sun rises in the east, that is rana tana fitowa daga gabas. So wannan ma'anar ba zan yi amfani da wannan in ce the sun rises in the east. Domin idan na ce the sun rises, rana tana ɗaga, me take ɗagawa a gabas? I hope you get it. Nan da na ce I hope you get it, ina nufin ina fata kun yi understanding. Shine ma'anan get it a wannan. Do you get what I'm saying? Ka fahimci, kun fahimci abin da nake faɗa? Do you get it? Ka fahimce shi? Do you get that? Ka fahimci abu kaza? So the sun rises in the east, ba za mu ce haka ba. Domin ka ce the sun rises in the east, me take ɗagawa a gabas? So wancan ne kamata mu yi amfani da shi. Sannan sai nan muka ce prices will rise. That is farashi, plural kenan, jam'in farashi, za su hau hawa, that is za su hau, za su ƙaru kenan. Kun ga wannan shine daidai wa daida. Amma ba zan ce prices will raise, wai na nufin farashi za su tashi ba. Domin na ce prices will raise, zai zanto ma'anar ina cewa ne farashi za su ɗaga. Me za su ɗaga? Do you get it? Great. Sai nan sai aka ce tell the students to rise. That is, you should faɗa ma ɗaliban cewa su tashi. Maybe ka sa su su yi kneeling ne ko suna kwance ne. Kai, dukanku rise, ku tashi. To amma nan ba zan ce tell the students to raise, wai da nufin cewa yaran su tashi, ɗalibai kai, sorry, students, ɗalibai su tashi. Domin nan idan ka ce tell the students to raise, you remember za mu buƙaci object kuma dole ne. So ma'anar za ta zama nan na ƙarshen nan da muka ce tell the students to raise, za ta zama ka faɗa ma ɗaliban su ɗaga. Su ɗaga what? Kun ga babu object and it is must a sami object. So aka ce his anger will rise if you do not stop lying. Anger, that is fushi, will rise, that is fushin zai ƙara zama fushi sosai. That is fushin zai ƙaru, zai ƙara ƙarfi idan baka daina ƙarya ba. Idan ka ci gaba da abin da na ce ka daina, to za ka sa ɓacin raina ya yi rising. That is ɓacin raina ya ƙaru ne. Do you get it? Amma a nan wajen kun ga ba zan ce his anger will raise if you do not stop lying. Za ka ce fushinsa zai ɗaga. Zai ɗaga mene idan ban daina ƙarya ba? It's very simple thing. We will rise after death one day. That is, za mu tashi bayan mun mutu wata rana. That is ma'anin kenan. Amma ba zan ce we will rise after death one day ba. Domin ma'anar here a wurin za ta zama za mu ɗaga bayan mun mutu wata rana. Me za mu ɗaga? But amma nan kun ga it is correct. Daidai ne zan ce God will raise, that is Ubangiji will raise us after death one day. That is Ubangiji zai tayar da mu bayan mutuwa wata rana. Will raise us. So idan Ubangiji ya raising ɗinmu bayan mutuwa, that is ya tayar da mu, we will rise. Za mu tashi, that is za mu rayu. So idan Ubangiji ya raising ɗinmu, mu za mu yi rising. Raising idan Aka tayar da mu kenan, ya tayar da mu, mu kuma sai mu yi rising, mu kuma sai mu tashi. So daga ciki akwai inda aka ɗan samu ɗan bambancin ma'ana, amma dai duka kusan idan ka yi listening carefully ka gane wancan raise dole mu samu abin da take mawa, me ta ɗaga, me aka ɗaga. Rise kuma yana nufin abu ya ɗaga, shi abin ne zai yi aikin, amma raise aikin zai faɗi akan wani. That's just it. Wannan shi kenan, a very simple topic. So if you do not understand, idan mutum bai fahimta ba, watch, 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 watch again and again har sai mutum ya fahimta. Again and again, that is ka ƙara, ka ƙara, ka ƙara. Saboda haka ina gani that's it for now. Until next time. Bye.